Za a soke su. To wannan yayi babi akan wannan, shine babu raf'il yadaini fil qiyami. In ka tashi tsayuwa, in ka tashi daga raka biyu, ka gama tahiyya, za ka yi raka biyu, raka biyu na ƙarshe, to sai ka ɗaga hannu. Yayi wannan babi. Sai ya bi shi da wani babi kuma. Wannan babin da ya bi shi na takbiru idza qama min ar-rak'atayn. Idan mun lura, sunnoni ne guda biyu. Sunna ta farko raf'ul yadaini, daga hannuwa guda, hannaye guda biyu. Wannan sunna ce menene? Fi'liya, sunna ce ta aiki, saboda duk abin da za ka yi daga bai aiki ne, ana so ka daga hannu ka yi kabbara. To wannan sunna fi'liya mutabiqa, wato mardufa, ana so ka goya mata sunna qawliya da baki, tare za ka tafiyar da su. A sunnar qawliya kuma ita ce za ka yi takbir lokacin da ka tashi, kana ɗaga hannu kana kabbara. At-takbiru idza qama min ar-rak'atayn, rak'atayn al-asliyatayn. Za ka yi kabbara idan ka tashi daga raka biyu na asali fi salatul ruba'iyya, sai ka yi kabbara da ɗaga hannuwa guda biyu da kabbara. Wannan yana daga cikin sunnonin da suna tafiya tare. Allahu akbar, kuma kana ɗaga hannu. Kaga ka duba, in ba dan harka da janibi ainihin janibin fiqhi ba, ba sai yayi babi biyu ba. In ka ce babu raf'il yadaini, an san ce raf'il yadaini ai yana haɗe da takbira, ka daga hannu ka ce Allahu akbar. Amma sai da yayi tafsili, wato yayi tafsili daqiq, yana bin abu gaba gaba, komai kankanta, saboda malamai ba sa rena matsala ta ilimi komai karancinta a idon wani. Sai na gaba sai ce babu raf'il yadaini. Na kaga wanda sunoni guda biyu. Sai yayi kuma babu raf'il yadaini lil qiyam ila ar-rak'atayn al-ukhrayayn hadwa al-mankibayn. Kaga wannan shi ma muhim jiddan. Za a maganar farko mun yi bayani ne dangane da daga hannu kawai, amma ba ku yi tambaya ba daga hannu ya yake kawai. Shi ma Imam Nasa'i shi ma bai magana ba, yace kawai daga hannu za a tashi, sai a bi hannu da kabbara ko kuma a haɗa su, Allahu akbar, sai a daga. To wajen daga hannu kenan yanzu an bar maka kaifiya kenan, ba yi ma irshadi ba. Misali kana daga hannu haka, kana daga hannu haka, kana daga hannu haka, kana iya yin haka, kana iya yin haka, duk za ka iya yi kenan. Haka za ka yi kenan, saboda kar ka yi yawo, kar ka wahala. To yanzu zai ayyana maka kai yadda ake so ka daga hannu da kuma iyakansu. Shi yasa sai ya ce babu raf'il yadaini ila rak'ataini al-ukhrayaini. Wannan masan shi ko? Sai ya zo da kaidi, sai ya ce hadwal mankibaini. Al-mankib shine nan, al-mankib kafadu. Wannan shine al-mankib, shine wannan, shine nan tsakanin nan da nan, tsakanin nan da wuya, mankib. In kuma ka hada hadda nan kuma ya zama nan kuma ya zama katifai ne. Wannan shine galibi abinda muka sani cikin kutubul fiqh, katifai ne. Amma ba a hadisi kuma ba sa cewa katifai ne. Alkatif shine nan da zaka daura kaya anan, ana daura kaya anan ba anan ba, saboda in ka daura kaya anan zaka gaji, amma ka daura nan zaka daɗe. Saboda haka sai ka almankibai ne anan. To ashe kenan kafin mu kai ga wannan, ya kaifiya yake in ka daga hannu? Ashe lokacin da zaka daga hannu Allahu akbar, ana so ka daga daidai setin nan haka, ba wai haka ba. Kaga haka zaka daga. Kaga manki bai ne menene? Kaga yayi seti, hadwal manki bai ne haka, daga nan zuwa nan shi da ake so yayi setin nan, musamman yatsu har zuwa nan, ba wai ka daga haka ba. Duk da cewa akwai hadisin da yake nuna cewa setin nan ne marin wannan nan haka. To amma wannan hadisi shi ma akwai shi, wancan ma akwai shi, wancan karatu ya kaga za ka yi haka. To ashe kenan wanda suke daga hannu Allah haka suke daga hannu, kaga ba daidai. To kaga sai da wannan ba ya tafsili, Yanzu sunnoni nawa muka samu? Sunnoni nawa? Biyu ko uku? Uku. Na farko raf'ul yadayn, na biyu hadmal mankibaini, sai menene? At-takbir ma'a raf'il yadayn. Ka duba yadda ya bi su daki daki. Sai na gaba, babu raf'il yadaini wa hamdillah, babin daga hannu a hannuwa guda biyu tare da kuma alhamdulillah. Wanda yanzu ba za a yi bayani kan wannan ba, mu bari sai mun kai babi sai mu ji shi. Kara ce an yi ƙari a musulunci, sabon addini ko? To wasana'i alaihi fi salati, da babin yabawa Allah maɗaukaki cikin sallah. Sallah gaba ɗayanta yabon Allah ne, sallah gaba ɗayanta roƙo ne, kuma sallah gaba ɗaya kuma tana ishara zuwa ga ainihin Allah maɗaukaki cewa shi ne abin bauta, abin da sallah take karantar da shi kenan. Sai ya zo yayi babi, babu salami bil aidi fi salati, babin yin sallama da hannu a cikin sallah. Ya za ka yi sallama da hannu a cikin sallah? Shi ma za mu karanta shi. To kaga wannan yayi wannan babu shi ma. Sai ya ce babu raddi salami bil isharati fi salati, babin mai da sallama da yin ta hanyar ishara cikin sallah. Kana sallah wani yayi sallama, to yanzu za ka yi tafi ne misali, ko za ka yi haka ne misali, ko za ka yi haka ne za ka ci gaba da sallah, ko kuma za ka mai da sallama ko ba za ka mai da sallama ba, ko za ka gyara murya ko ba za ka gyara ba. Haka duk za mu je. Sai babi na gaba da wannan shine annahyu an mashi hasa fi salati. Annahyu an mashi hasa fi salati, wato babin da zai karantar da mu akan hani kada mutum ya shafi tsakuwar da take gabansa ko gefensa, saboda dacin masallatan mu babu wannan shimfiɗa, an sa tsakuwa a masallaci, kuma haka za ka yi sallah kan tsakuwa haka yake. Wanda shine ainihin abin da ya faru a farkon musulunci, duk da cewa ya halatta sa irin waɗannan, to amma a wancan lokaci babu. Shine babun nahi an masil hasa fi salati. Sai kuma yayi babi, akwai abin da za mu yi karo da shi a cikin littafi, shine wato ƙa'ida ta al'amalaini. Al'amalaini menene al'amalaini? Abu kaza zai yi, kishiyarsa ba zai yi. Yanzu misali, imamun da sa'i yayi babi akan cewa kada mutum ya shafi tsakuwa cikin sallah, kuma yayi babi kuma an yi rangwame, an yi sauƙi, kana iya shafa. Kaga duk yayi su a cikin littafin. Sai yayi babi kuma babun nahyi an rafi basar ila samai fi salah, babin hani kada mutum ya daga idonsa yana kallon sama in kana cikin sallah. Kaga duk wannan nasin Qur'ani ba ya nuna falan walliyannaka qad nara wa qad nara taqalluba wajhika fi sama falan walliyannaka qiblatan tardaha. To idan kana karanta littafi na Imam Nasa'i, Sunan Nasa'i, kaman kana rayuwa da ainihin littafi na fiqh zalla, yadda yake tsara babi da kuma yadda yake kafa tarjama da kuma yadda yake fitar da dalili ƙarƙashin tarjama. To haka zaka gani. Har wasu malamai sun ce akwai abubuwa da imamun da sai su dalilai na annabi, hadisai da imamun da sa'i yana maimaita su a cikin littafinsa wurare daban-daban daban-daban daban yana maimaita su. Akwai hadisin da za mu zo mu karanta shi, ya maimaita shi 16. Har ma wasu malamai sun ce innahu aktharul kutubi tikraran lil ahadith aw takraran lil ahadith. Sun ce imamun Nasa'i ya fi kowa maimaita hadisi a cikin littafinsa, ya zo da hadisi wuri kaza, wuri kaza, wuri kaza, yana ta maimaita wannan hadisi. To amma gaskiya ba haka take bai maganan. Wanda ya fi kowa maimaita hadisi a littafinsa, wani lokaci ya maimaita hadisi har suwa 20, shi ne Imam al-Bukhari. In ba Nasa'i yana maimaitawa to ba mai yawa ba, wurin hadisai yan kaɗan ne ya maimaita su. Amma Imam al-Bukhari kuma wannan ka'ida ce a wajen shi, in dai hadisi yana da tsayi to za ka shi wurare daban-daban 10 ma. Wannan yana daga ciki. A ka'ida ta gaba, al-Imam an-Nasa'i Bai raba littafinsa da ainihin nakali daga malamai fuqaha'u ba. Malamai fuqaha'u maganganu da suka yi game da wasu masail na ilimi, lokacin da ya zo ainihin kafa littafinsa ya yi nakali daga maganganun waɗannan malamai, saboda ya haɗa maka tsakanin aljanibul fiqhi wal janibul hadisi, saboda kan littafi ya zama littafin hadisi kawai. Duk da cewa wannan aiki na ainihin nakali daga fuqaha'u ba yawa, amma kan tabbas akwai shi. Imam Bukhari shi bai nakali kuma ya yawaita, amma Imam Nasa'i bai yawaita ba, amma tabbas shi ma yayi. Misali, yayi nakali daga ainihin Masruq ibn al-Ajda', yayi nakali daga wajen shi dangane da abin da ya shafi hadiyya, kyauta. Akwai sadaka, akwai kyauta. Kyauta, hadiyya ko hiba ko Atiyya, in an faɗi alheri, kamar da mu muna ce alheri ko, to in an faɗi alheri da wannan lafuza, to an bayar ne saboda daraja mutum, kuma ana ba da kyauta saboda ƙarfafa ƙauna. Ba wai asali wajen ba da kyauta talauci ne ba ko babu ba. Al'asal abin da shafi hadiyya shine menene? Shine taqwiyatur rawabit, ƙarfafa alaƙa tsakani da juna. Wannan sati biyu bai ganka ba, da ya ganka sai ya baka wani abu na kyauta, to kaga zaka ji daɗi biyu, wancan haka, wancan haka, wancan haka, to alaƙan za ta yi ƙarfi. Ita kuma sadaka kuma asali ana ba ƙasƙantattu ne. Ko a rayuwarmu ta Najeriya haka za ka ga ƙasƙantattu su ne suke neman sadaka. Ka je babban masallaci na Abuja ka ga yadda mutane suke a bakin titi, wasu kutare, wasu guragu, wasu kaza, wasu kaza, suna neman sadaka. Su neman sadaka shine manufansu na farko da na ƙarshe cikin rayuwarsu. To asalin sadaka ana ba da ita ne saboda ainihin talauci ko rashin lafiya ko dai wani dalili mai ƙarfi. Wannan dalili ya ƙasƙantar da mutum. Har zakka da ake bayarwa, ita ma in ka duba da kyau ana so a magance matsaloli ne da ita, ba wai tashrifi ba ne. Shi yasa aka ware mutum takwas an sha ba su. Wayannan mutum takwas da aka ware an sha ba su zakka duk suna da manya-manyan matsaloli, kowa yana da larura mai ƙarfin da tafi ƙarfin jikinsa. Shi yasa sai da Aisha radwanullahi alaiha idan ta ba da zakka tana godiya ga wanda ta bashi, sai ta gode masa, Allah saka, Allah saka da alheri, saboda ita ta san alfarman da yayi mata. Kuma tana cewa wanda ya karɓa shine ya cancanci godiya, ba wanda ya bayar ba. Wanda ya bayar ya tsira daga sharrin da yake wuyansa na ainihin rukunin musulunci. Sai kuma ya yi nakali daga ainihin Masruq dangane da matsala ta arrishwa, rashawa. To ya yi nakali bayani na fiqh game da wannan babi na ainihin abin da ya shafi rashawa. Kuma arrishwa, la'ana Allahu ra'ish wal murtashi ila akhirih, tana daga cikin la'anta 33 da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wa ayyuka 33 Annabi ya tsine wa wanda ya yi musu, wanda ya yi su. Wanda yake so ya duba, ka duba ainihin Adda'u wad Dawa lil Imam Ibn al-Qayyim, ko ka gansu duka ko ka ga wasu daga ciki. La'ana Allahu kaza, ga hadisi Annabi, la'ana Rasulullahi kaza, la'ana Rasulullah, har zuwa ƙarshe. Daga cikin mutum Annabi ya tsine wa mutumin da ya inkarin mahaifinsa. Mahaifinsa ne ce shi bai ma san shi, saboda ya ga ci gabansa ya fi nashi. Mutum ya yi inkarin iyayensa da asalinsa. Sai kuma ya sake nakali daga ainihin Masruq ibn al-Ajda' dangane da matsala ta shurbul khamr, shan giya, ko ka ce shurbul khamr ko ka ce sharbul khamr, shan giya. Nan ba yayi nakali kamar yadda yayi nakali daga ainihin Ibrahim an-Nakhai, wanda ya mutu yana cikin ƙananan shekaru, an ce shekarunsa ba su wuce 40 ba. Duk sunan da kuke ce Ibrahim an-Nakhai, Ibrahim an-Nakhai, ba wai shekaru masu yawa ba, albarka ne mai yawa cikin shekaru kaɗan. Wa ghairihi, da wanda ba shi ba, duk waɗannan matsaloli da sauran matsalolin da za mu gansu a littafi, ya yi nakali a cikin littafi wurare daban-daban daban-daban daban, saboda ya nuna maka littafi na Imam An-Nasa'i ya haɗa tsakanin aljanibul fiqhi, ɓangare na fiqhu, da kuma ɓangare na hadisi. Sabanin yadda Muslim yake, Muslim littafi ne na hadisi gaba ɗaya.
In ba ka ga wata magana, to magana na tana alaka da hadisi, duk dai hadisi. Bayan wannan, daga cikin abubuwa da littafi ya bambanta da su wanda suke shiga ƙarƙashin aljanibul fiqhi, shi da Imamun Nasa'i ya takaitu a cikin littafinsa cikin wurare da yawa akan mahallu shahid, ko kuma ka ce mawdi'ud dalala, ko kuma ka ce mawdi'ul ihtijaj, ko a ce mawdi'un naql, daidai wajen buƙata. Maimakon ya koro hadisi gaba ɗaya, sai ya zo daidai buƙata sai ya ɗauka. Kuma wannan gaskiya akwai hikima cikin wannan. In kana karantarwa, sai wata kalma ko wani lafazi ya zo da kake so ka ƙarfafa wata matsala da shi, sawa'an lafazi na Larabci ko na shari'a ko na wani hukunci, misali dalilai na matsalan da take gabanka na Qur'ani kana so ka koro su. Wasu mutane suna da uslubi na gajiyar da mutane. Menene uslubin gajiyar da mutane? Uslubin shine sai mutum ya koma bayan mahallu shahid da aya uku, huɗu, ya ayyuhal ladzina amanu kaza, ya kaza kaza, sai an yi minti 1.5 ko minti 2 kafin a kai mahallu shahid. To wannan ba kowa ba ne, wannan da'af ne, saboda wannan nau'i ne na gajiyar da ruhin mutane da kuma nau'i ne na ainihin raunana tunanin mutane. Misali, kana so ka ja aya kan arrahat, shin kalmar rahat akwai ta cikin Qur'ani? Eh, akwai ta. Sai ka jawo daidai wajen buƙata, ba sai ka koma baya ka tsallake aya uku, aya ta huɗu, ana ta faman ja, ana ta jan baki kafin a kai can ba. Ka zo daidai biyan buƙata. Arrahat kawai sai waye zai kama nan rahat? Kalmar rahat, wa kana fil madinati tis'atu rahtin, ya fi ka karanta aya uku, huɗu, biyar a baya kafin ka zuwa kan wa kana fil madinati tis'atu rahtin. Annabi Shu'aib alaihi salam, alaihi salatu wassalam, ya ce qala ya qaumi arahti a'azzu alaikum min Allah. Kaga yafi mutum zai tuna da farkon aya, zai tuna da ainihin muhallu shahid, kuma ya fahimta. To Imamun Nasa'i shi baya yin wannan uslubi, shi yana kawo hadisi daidai mahallu shahid, sai kaga hadisi ya kare. Yana da kan abubuwa da zaka gani a cikin wannan littafi. Wannan kuma uslubi ne na fuqaha, ba na ainihin malaman hadisi ba. Shi yasa malamai sun ce wannan naz'a ce ila al-fiqh aqrab minha ila al-hadith. Sun ce wannan siffa ce ko ɗabi'a da ta fi kusa da ainihin fiqh ba hadisi ba. Wannan yana da cikin abubuwa da zaka gani a cikin littafi. Daga cikin abubuwa da suke ƙarfafa aljanib al-fiqhi a cikin littafin Sunan Nasa'i, yana daga cikin ɗabi'unsa da kuma uslubinsa cikin littafi, sai ya koro hadisai masu karo da juna. Wanda hadisi ya ce a yi, wancan hadisi ya ce kar a yi, annabi ya hana kuma annabi kuma ya yi, ko annabi ya hana kuma ya ce a yi. Shine if'al da la taf'al, kai kar ka yi, an yadda ba a yadda ba. Sai a ce abu kaza ya halatta, a ce kuma can kuma ce bai halatta ba. Waɗannan su ne ahadisul muta'arida, hadisan da sashi yana dukan sashi. To idan muka yi karo da wannan hadisai, shin matsala tana cikin hadisai ne ko kuma matsala tana cikin kwakwalwarmu? Idan ka ce matsala cikin hadisi tana cikin hadisai, zahirin hadisi haka yake nunawa. Gashi naha Rasulullahi, naha, annabi ya hana, amma can kuma sai a ce annabi kuma annabi ya yi. Misali, annabi ya hana kar mutum ya yi wanka tare da iyalinsa, can kuma sai annabi ya yi wanka da Maimuna. Ba wanda ya haddace Bulugul Marami yana. Kaga duk wannan labari yana na cikin Bulugul Marami ko? Kuma wani lokaci kuma sai a ce annabi ya ce ayi alwala duk mutumin da ya ci namar gasasshen namar raƙumi, mun karanta Ibn Majah, to yayi alwala. Wani lokaci an ce kuma ba sai an yi alwala ba. Yanzu waɗannan ya za a yi da su? To irin waɗannan hadisai su ne ainihin almustashriqun, waɗanda arna wanda suka je ƙasashen Laraba sun karanci addini dan su illanta shi, sai su kawo maka su guda biyu. Kun ce musu inna dina inda Allah islam wa ilahukum ilahun wahid, amma Allah ya ce kaza, nan kuma ya ce kaza, ka duba ka gani. Sai a tura mace, ka duba ka gani.
Saboda jefa maka shakka, a yi wa kwakwalwanka duka da sandan shakka. Shi yasa yanzu haka suna samun malahida, suna samun mutanen da ba sa imani da Allah. Akwai matasa birjik da ba su yarda da Allah ba, musamman Canada, musamman wanda suke tuka jirgi, matasan da ake kai suna tuka jirgi, ana samun wannan damuwa. Musamman wanda ake kai su ƙasashen Tura suna gogayya da bincike na zamani da kere-kere. To galibi ana cusa musu ai asali ma imani da Allah shine abin da ya kawo mana ci baya. Shi yasa Sayyid Qutb, ɗaya daga cikin malaman al-Ikhwan Muslimin, yana da kani sunan shi Muhammad Qutb. Muhammad Qutb ya rasu shekarun baya. Ya rubuta littafi akan ga Turawa sun yi kere-kere sun ci gaba, duk wani ɓangare na rayuwa da kace an samu sauƙi daga Turawa ne, ko ba haka ba? Har wannan na'urar muke amfani da sun zo, mu kawai mun saya ne kawai, amma ba ya ake hada su ba za mu iya ba. Sai dai kawai da suka lalace a cikin bako wanda za su gyara. To kaga kuma wannan kuma ba ilimi ba sosai. Ka samar da abu daga babu, wannan shine ahammu. Amma abu wani ya samar da shi ya lalace, kai ka gyara shi, to me kai kenan? Shi yasa kanakawa ƙasashen Turawa ba kanakawa sosai yayi. To ala hal yana zuwa da alhadithul muta'arida, sai ya zo da hadisai masu dukan juna, ya halatta bai halatta ba, an yadda ba a yadda ba, irin wannan hadisai. To su waɗanda suka zo sai su jefa shakka da waɗannan hadisai. Wani lokacin wasu su kalli Qur'ani, su ce Qur'ani ta fuskar larabci ma yana da naƙasu, yana da wasu illoli, a larabci ma bai cika ba. Sai su kawo larabcin da kowane musulmi ba larabe ya sani, sai su kawo shi, su kawo masa sabaninsa cikin Qur'ani, sai ka gani ko? Sai ka ce gaskiya ne fa, kai kana larabci amma baka yi karatu ba, ko ka yi karatu baka yi nisa ba. Sai a zo maka da ainihin ka'idan da ta saba wa iya karatunka, iya karatunka. Misali kai ka yi sanawiya a turanci, a karatun zamani, sai a zo maka littafi na jami'a, na masters, na doctor, sai a zo maka da shi, sai ce ka gani ko? Kaga dole ya saba wa hankalinka. Sai ce tashe littafin kuma saboda a cusa mutane ganin cewa Qur'ani ba littafi ne mai girma ba, littafi ne wanda ya haifar da matsaloli. Misali yanzu akwai nasoshi da yawa na Alkur'ani wanda suke tuhuman su, duk da cewa wannan ba mahallin su ba ne. To amma daga ciki shine faɗin Allah maɗaukaki, tal'uha ka annahu ru'usu shayatin. Haka yake a Qur'ani. Wace sura kenan wannan? Suratu Safat. Tal'uha ka annahu ru'usu shayatin. Me yasa an ce tal'uha? Ya kamata ce tal'uha ka annaha ru'usu shayatin, saboda ru'us jam'i ne, jam'i kuma mace ne ba namiji ba. Duk abin da ke jam'i irin wayannan abubuwa da ainihin ka'idodi sun tabbata kansu, to lamiri zai koma a matsayin mace ne ba na wannan ba. Wa tara aljibala tahsabuha jamidatan, kaga aljibal menene? Jam'i ne, ko ba haka ba? To me yasa bai ce wa tara aljibala tahsabuhum jamidatan ba? Yace wa tara aljibala tahsabuha, jam'i da mace, lamiri zai koma musu zo a matsayin mace ne. To a nan gashi an ce tala, an ce ru'usu, kuma an ce ka annahu, ya kamata ce tal'uha ka annaha ru'usu shayatin. To kaga nan mai ƙaramin larabci kaga an rikitar da shi, ya shiga damuwa kenan. Yanzu ya zo daidai wannan aya, to zai ji wani abu game da Qur'ani. To dama abin da ake so a kai ka kenan. Alhali kuma wannan lamiri na hu yana koma zuwa ga tala. At-tala namiji ne a larabci, kuma at-tal ne ake so a kamanta shi da ru'usu shayatin. Lamiri na hu ba shi da alaka da ru'usu shayatin, yana da alaka da tala. Shi kuma tal'uha, ha kuma yana koma sunan da ya riga wannan. Ka duba aya ta baya, kalman tal'uha ka annahu hu yana koma zuwa ga tala, shi kuma tala muzakkar ne ba mu'annas ba. Kuma akwai abubuwa da su haka suke, kalma ɗaya ne mu'annasa muzakkara. Yanzu misali hanya, misali wannan hanya da muke bi a Hausa, namiji ko mace me? To me ake cewa kenan?
Hanya ta cika ko hanya ya cika? Hanya ta cika ko? To a larabci kuma in ka ce hanya ta cika, ya cika, duk ɗaya ne, saboda hanya mace ne kuma namiji. Yasa Qur'ani ya zo da su duka: wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu, huhu fattabi'uhu. Kaga hu yana zuwa menene kenan? Ad-damir ya'udu ila as-sirat. As-sirat kuma ya zama me kenan? Muzakkar. Haka sabil shi ma, walitastabina sabilul mujrimin. Walitastabina, tas wannan tawon da ta zo tana nuna cewa sabilu mace ne ba namiji ba. To haka za ka samu muzakkar mu'annas, muzakkar mu'annas, kamar da Ibn Labari ya zo da su cikin littafinsa mai suna Al-Adad. To al-Imam an-Nasa'i an ce yasuqul ahadith al-muta'arida, hadisan da suka yi karo da juna, ya zo da wanda ya zo da, saboda ya tabbatar da menene qa'idatul amalaini. Hadisin da yake kada a yi, shi ma ana so ka aiki da shi, da hadisin da ya ce a yi, shi ma ana so ka aiki da shi. Shi da hadithu menene, qa'idatu menene al-amalaini. To idan hadisi ya tabbata gare shi, da hadisin da ya ce a yi da wanda ya ce kar a yi, to gaba ɗaya zai zo da su ala sihhatil amalaini, wato sihhatul dalilaini da kuma sihhatul amalaini. Hadisin da ya ce a yi da wanda ya ce kar a yi duk sun tabbata. To yanzu ana so ka yi aiki da su gaba ɗayansu, sai a zo da su kuma a zo da su babi kusa da juna. Misali, kamar da ya zo da ainihin abin da ya shafi al-isfar bil fajr, al-isfar ko al-isfirar wa taghlis, al-isfirar wa taghlis. Akwai hadisan da sun ce sallah asbahi kar a yi ta sai lokacin da haske ya bayyana sosai, za ka gane mutum ma wane ya wuce, haske ka gane ma kalar rigar mutum ma. A bari sosai haske ya bayyana sosai. Kamar ƙarfe nawa yanzu? 5:30 ko? Misali daga kan 5:30 har zuwa 40, zuwa 50, zuwa 50 da ɗan wani abu, kaga haske ya fito sosai. To in ka yi sallah wannan lokaci, akwai hadisan da suke nuna haka. Sai kuma taghlis, akwai kuma hadisan da sun ce a yi sallah cikin duhu, ba ka gane, mata su zo su yi sallah su tafi ma ba gane su ba saboda duhu, ba za ka yi gane wannan wane ko wannan wane ba. In ma masallatan ƙauye ma, mutumin da yake kusa da kai ma baka san kowa ne ba. Kaga wannan ya ce a jinkirta, wannan kuma ya ce gaggauta, kuma dukkan su hadisai ne, kuma duk annabi ya aiki da su. To amma ku duba masallatan mu yanzu, saboda illan mazhabobi da illan karatun gargajiya da rashin shigar da hadisan annabi a rayuwar mu ta ibada, abu gashi fa zahiri maktub a rubuce, sunna ce ta annabi a jinkirta, haske ya fito fili, amma za a ce sam muna aiki da magana ɗaya. Mu yanzu a Najeriya muna aiki da taghlis ko kuma al-isfirar. A taghlis ne da za ku yi jinkiri, wani dan kwamiti zai tashi kawai.
Allah bara lada.
Dan kwamiti zai buɗe wuta, an saba wa Allah, kuma ga hadisi fili. Allah ya samu dace. Kaga wannan matsala ta farko. Matsala ta biyu, akwai matsala ta karanta bismillahir rahmanir rahim a cikin sallah da kuma rashin karanta bismillahir rahmanir rahim. Wannan matsala ta kawo rikici tsakanin malamai, rikici na tattaunawa na ilimi, na rashin bin sallah, har bin sallah. Ai wannan yana cewa bismillahir rahmanir, ba zan bi shi sallah ba. Ka duba fa laifin sa, yana cewa bismillahir rahmanir. To shine kama fi qira'atil basmala, wajen karanta ainihin basmala da kuma tarku qira'atiha, da karanta bismillahir rahmanir rahim a cikin Fatiha, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin ila waladdallin, ko kuma alhamdulillahi rabbil alamin ila akhiri. In muka duba Qur'ani, suratul Fatiha makkiyatun wahya ko sab'u ayat. Amma in kace bismillahir rahmanir rahim, kaga sun zama thamani ayat. Sun zama nawa kenan? Thamani ayat. Shi yasa wani Qur'ani zaka thamani ayat ne, wani Qur'ani kuma sab'u ayat. Wannan matsala da karanta Fatiha da rashin karanta Fatiha ya haifar da matsala. Basmala kai, da karanta basmala da rashin karanta basmala shi ma matsala ce khilafiyya wanda ta haifar da fitina tsakanin Shafi'iyya da kuma Hanafiya. Shafi'iyya da Hanafiya sun samu rashin fahimta da rikici Da ta da jijiyar menene kuke cewa, har jijiyar baya, sai ya zo da su saboda ya nuna maka, ka duba wannan, ka duba wannan, kuma ga abin da ake nufi da su, kuma ga mafita. Shi yasa mutumin da yake yawaita karanta hadisan annabi, zaka samu ilimin sa mai albarka kuma dafaffen ilimi, hujjan sa ma tana da ƙarfi. Amma wanda baya karanta hadisan annabi, ba wai abin da ya karanta ba ilimi ba ne, a'a, amma zaka same shi da ɗanyen hujja da sauran tsoro da sauran rikicewa da kuma cikawa da faɗa a ƙarshe. Sai na gaba, ƙa'ida ta gaba, al-imam an-nasa'i rahimahullah yana mana nakalin hoto na uslubin malaman fiqh. Ya ɗauki hoto na ainihin uslubin malaman fiqh a cikin dewa daga cikin maulu'ai. In kaga yana bayani, za mu zo kan wannan matsalar insha Allah cikin littafi, za ku gani zahiri. Sai kaga kamar ya saki hadisi yana maganar fiqh ne kawai. Misali, daga ciki ya yi maganar muzara'a, abin da ya shafi gona da gonaki, wa sharikat, abin da ya shafi haɗaka tsakanin mutum da mutum da kamfani da kamfani da al'umma da al'umma da iyali da iyali ta harkan kasuwanci ko ta wata harka daban, wat tadbir, da harkan bayi, cewa idan na mutu bawa na wane na intar da shi, wal mukataba, cewa ba wane kaza na yi mukataba da shi, ya je in ya kawo kaza na intar da shi, da sauran matsalolin suka yi kama da wannan, inda yake cewa qala Abu Abdurrahman kitabatu muzara'a. Ya yi magana kan muzara'a, ya yi magana kan iri da shuki, wan nafaqa ala sahibil ard. Misali, yanzu yadda ta iya faruwa, kai kana da fili, kana da hekta guda, amma baka iya noma ba, kuma baka da halin noma, amma kana da fili. Shi kuma wancan kuma ya iya noma, yana da halin noma, amma ba shi da fili. Yanzu idan shi bai yi noma ba, kai ba karo ba, shi ba bai karo ba. To yanzu akwai buƙatar da kai da shi ku fahimci juna, ya yi noma. Kai mai sunanka sahibul ard, mai fili. Shi kuma mai sunan shi al-muktari, mai aro ko mai haya ko kuma al-mustajir. To yanzu ya za ku kasama abin? Idan an kalli abin da shi ya zo da shi, abu biyu ne, ilimi da wahala. In an kalli abin da kai ka zo da shi, kai kuma ka zo da fili da kuma dacewan fili ga noma, yanzu ya za a yi kenan? Yanzu wanne ne fi hammu da kai da shi? Dukkan ku kuna da muhimmanci. In shi ya barka ba karuwa, in kai ka bar shi ba karuwa. To lokacin da ya zo matsala kan wannan, ya ce za a yi noma, za ka yi noma, amma nawa za ka bashi? Za ka bashi 1/4 na abin da ka samu. Ka yi noma ka samu buhun shinkafa 4,000, nawa za ka bashi? 1,000. Kai baka yi noma, kai baka wahala ba, kai komai ba, ka samu buhun shinkafa 1,000. Alhamdulillah ko ba alhamdulillah ba? Yawwa, kaga kana zaune cikin inuwa da komai. Shi kuma ya kashe kudinsa, ya wahala, ya ji yunwa, ya sha ruwa, ba matsalar da ba same shi ba. Kaga ya kamata ya ɗara ka da biyu, kai na kaɗai shi da kuma ya ɗara ka da biyu, saboda ya samu dama gobe ma ya zo ya yi noma. To kaga shine rubu'u ma yakhruju min al-ardi. Da sauran maganganun da suka shafi ainihin uslubi da zubi da bayani irin na malaman fiqh na abin da ya shafi sharikat, nau'o'i na haɗaka tsakanin mutum da mutum. Muna da sharikatul anan, sharikatul mufawadat, sharikatul abdan. Me sharikatul abdan? Sharikatul abdan shine zaka haɗa jiki da jiki. Kuna zaune a gida ba harka ba komi, sai ku ce to bari ku fito bariki ku je ku yi aiki, kuma duk abin da kuka samu za ku tara shi ku raba tare. Kai jarinka jikinka ne, shi ma jarinsa jikinsa ne. To idan kuka yi ittifaki kuka tafi, sai kuka je kuka tona dutse, misali kun samu azurfa da zinari, kai ka samu mudu da shi kuma ya samu rabin mudu, to za ku haɗa. In ka ce tun da kai ka samu mudu ba za ku haɗa ba, to sai kun koma kun warware alkawarin da kuka yi kafin wannan mudun da ka samu ya zama halal.
Mun fahimta da kyau? Misali yanzu kun je kun yi harka da jiki, kun je kun yi gini misali, kaga aikin jiki ne, sai kai an biya ka 6,000, shi kuma an biya shi 5,500. Kaga idan an ce za a kasama shi, ɗayan ku zai kasa da 250, ɗayan su kuma zai sama da 250. To kai da ka samu 6,000, mai ribanka ka ba wancan 250? Mai ribanka? Akwai riba? Me yasa za ka ba shi 250? Ba lakum dinukum waliya din. To abin da ya saboda ka nuna cewa alkawarin musulunci, ɗabi'un musulunci suna da saboda kullum addini yana so ya cire a jikinka ya ba wani. In ka duba da kyau haka za ka gani. Yanzu muna zaune da iyali, kuɗin da muka kashe saboda su nawa ne? Kai yanzu duk mutumin da yake da iyali sun shekara 10, in ya ce maka adadin kuɗin da ya kashe, to bai sani ba, sai dai ka yi tahmin, ka yi zato. To kullum ka cire ka ba wani, a sa maka ruhi ka cire ka ba wani. To kai yanzu addini ya gina ka, ya mai da kai namiji kenan. Ba wai kullum ka samu kar ka ba wani ba. Shi yasa an ce kun yi alƙawari, amma kuma in baka so ka baki, sai ku dawo ku cire musulunci tsakaninku, cewa alkawari na musulunci, wannan yarjejeniya da kuka yi da ittifaki da kuka yi, ka zo ka ce masa kai yanzu ba ka fita daga wannan hil, kai ka barranta daga wannan ɗauka da kuka sa, shi ma ya karɓa. To da yanzu kuma shi kenan sai ka ce halal. Amma ba haka ba, yana bin ka bashi 250.
Allah ba da lada.
Kaga yan kasuwa ba za su fahimci wannan ba. Na'am. Sau da haka wannan shine sharikatul anan, sharikatul abdan kenan ko? Yawwa, da har zuwa har tafasil wanda suka shafi wannan janibi, wanda yana karantar da mu janibi na ainihin fiqh. In ka duba kuma masail ne fiqhiyya. Na'am, sai mu shiga janibi na biyu. Janibi na biyu shine abin da ya shafi janibul hadisi, janibi na hadisi. Siffofi ne da kuma ainihin bayanai da suka danga sun fi mannuwa da hadisi sama da ainihin fiqh. In ka gansu to ka karanta masail ne wanda suke suna alaka da menene? Hadisi. Na farko daga ciki, al-imam an-nasa'i rahimahullah an ce kana ya'tani bi bayanin khilafat allati fil asanid. Yana da himmantuwa da himma matuƙa wajen kawo saɓani, nau'ukan saɓani ko saɓani a cikin isnadi. Misali idan isnadi akwai saɓani a cikinsa, da zai kawo wannan saɓani, ba zai barka cikin duhu ba. Isnadi kuma shine me isnadi? Shine rijalu me? Yawa, rijalul matan ko mazajen da sai ka karanta sunayensu kafin ka kai ga matani. Matani yana farawa daga kan, daga ina gaina, daga sunan nabi. Duk hadisin da ka karanta mataninsa, isnadinsa har zuwa mataninsa, to sunan annabi yana cikin matani ne, ba cikin isnadi ba. Annabi ya fi ƙarfin ya zama isnadi, matani ne. Annabi hurairata kaza kaza qala rasulullahi, daga kan qala rasulullahi da rasulullahi da abin da biyo ba gaba ɗaya matani ne. Innamal a'malu binniyat, misali hadisin sayyidina Umar ko. To yana himmantuwa da ainihin kawo saɓani cikin isnadi. Idan isnadi akwai illa, to zai kawo shi. Wal mutun, da kuma matani, shine ainihin lafuza da suka fito a bakin annabi, to zai kawo su, ko lafuza da an sun zo daga wajen Allah madaukakin, hadisul qudsi ko hadisul rabbani, saboda ya bayyana maka, fa yatabayyan bidhalika ma huwa ar-rajih min tilka riwayat, saboda ya bayyana maka abin da yafi ƙarfi, ya fi rinjaye cikin waɗannan riwayoyi. Wannan kuma malamai sun ce wa hadha min al-fawaid al-muhimma fi al-hadith, wannan yana daga cikin fa'idodi masu muhimmanci cikin hadisi, fa'idodi sosai, saboda ka karanta matani, ka karanta isnadi, kuma kana da labarin isnadi ma, abu kaza da ya zama saboda kaza ne, abu kaza da ya zama saboda kaza ne. Akwai bambanci tsakanin mutumin da zai ce maka shi ga kabilansu, ga gidansu, da kuma mutumin da zai baka labarin kansa da babansa da kakansa har ya kai sama. Akwai bambanci ko? Yawwa, to kusan haka ne. Sai abu na gaba shine naqduhu lil mutun allati zahiruha as-sihha. Imam an-Nasa'i yana daga cikin malamai masu Wato tsananin bincike da kuma rashin gamsuwa da dalili sai dalili ya zama dalilin gaske, ba wai haka kawai ba. Al-imam al-hakim mutum ne wanda yake mai saukin sha'ani. Ko da an ce kai da'ifi ne, ya ganka masallaci ka yi sallah, ka yi nafila, ka zauna ka yi ta nafilfili, ka yi abubuwa su ka ba da tausayi, kawai zai ce kawai da wannan siƙa ne, wannan yadda ne. Alhali kuma abubuwa inganta sallah tana da sabuba, ba duk wanda ya inganta sallah Allah yake nufi ba. Akwai wanda zai inganta sallah ba yana da buƙata gaba, bai samu biyan buƙata ba, to bari yayi sallah mai kyau saboda Allah ya tausaya mishi. Iya tunanin shi kenan. To yana gyara kuma yana maganganu na ilimi na gyara akan ainihin matani wanda zahirinsa sahihi ne. Zahirin matani sahihi ne, amma kuma idan an duba shi kuma yana da cututtuka a makale da shi. To sai ya yi magana mai tsawo a kansu, kuma sai ya bayyanar da shi gaba-gaba. Wa ta'lilihi laha, kuma zai kawo ta'lil. Bayan da ya kawo dalilai kuma sai kawo su hujjoji wanda za su nuna cewa wannan matani da'ifi ne. Amma kai lokacin da zaka karanta shi ne awwali wahala, karan farko zaka karanta sai ka ɗauka wannan matani ai ingancin sa ma ya ɓaci ma, alhali kuma an duba hankali sai ka ga bai dace da shari'a. Matalan yanzu misali ya ce qala Abu Abdurrahman abba'ana Qutaybah bi hadha alhadith marratayn. Yace Qutaybah ولعله أن يكون قد سقط عليه منه شيء. Wannan karan farko. Na biyu yaqulu hadha khata was-sawabu mursal. Sai imam dai wannan maganar da na karanta, Imam an-Nasa'i ya ce wannan magana khata fili, kuskure ne wannan, was-sawab mursal. As-sawab wannan hadisi ne mursal. Al-mursal kuma shine hadisin da tsakaninsa da annabi, tsakanin wanda ya rawato shi da annabi akwai sahabi kuma babu. Shine hadisin da tabi'i ya ce annabi ya ce. Kuma yana yawaita wannan siga, sai ya ce maka hadha khata was-sawabu kaza kaza, wannan kuskure ne, as-sawabu kaza kaza. Yawan karanta hadisi zai sa mutum ya kyamaci ƙarya. In ka ga mutum yana yawan nazarin hadisin annabi, to yana kyaman ƙarya, kuma nan da nan zai rusa ta, saboda akwai shi a cikin littafi. Wani malami ya zo da bayani annabi ya ce ka sai ga wannan hada da'if wasahih kaza kaza kaza. Wa minha, daga cikin ainihin asalib nashi da kuma hanyar da yake bi wajen bayyanar da hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam cikin wannan littafi, shine tabyinuhu lil asma'i wal kuna. Malaman da suka zo cikin isnadi wanda yake su ne rijalul matn, su waɗannan malamai na hadisi wanda za a koro su kafin a kai ga matani, yana bayyanar da sunayensu da kuma alkunyoyinsu allati taltabisu fil asanid, musamman alkunyoyi wanda suke rikitar da mutum cikin isnadi. Misali, anguwanku ana ya samu Audu shida, kowa Audu ne, sai ka ce haddathana Audu, ta wani Audu ne ciki? Kaga dole ya bayyana da shi ko? Sai a ce Audu baban wance, baban Zahara'u, ko Audu baban kaza, ko Audu baban kaza. Dole za a zo da wani abu da za a gane Audun nan an zubar da biyar, an ɗauki ɗaya kawai, kuma ɗayan ma baban kaza ne, da baban kaza ne aka ɗauke shi. Walkuna da kuma alkunyoyi, alkunyan ta bayyana. Wanda shi ne ke nuna maka fa'ida da muhimmancin alkunya, saboda sunanka yana haɗuwa da na wani, amma alkunya kuma zai yiwu ba nan da nan ba. In ta haɗu da na wani, to za a bambanta ka da wani abu kuma daban. Kaga amfaninsa kenan, musamman alkunya da suna wanda zai iltibasi da na wani. Yace wa hadhihi qad akthara minha at-Tirmidhi fi jami'ihi. Imam Tirmidhi ya yawaita wannan cikin littafinsa, Abu Muhammad kaza huwa fulan kaza kaza kaza. In ka duba Tirmidhi haka zaka gani, wane kaza da ya ce shine wane kaza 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 shine kaza kaza kaza, sai ya bayyana maka. Imam Tirmidhi ya yawaita haka cikin ainihin littafinsa Jami'u Tirmidhi rahimahullah. Wa kadhalika an-Nasa'i, haka Imam an-Nasa'i shi ma abin da yake kenan.
Fa innahu qad daraba fiha bi hadhin wafir. Imam an-Nasa'i shi ma bai gaza ba, bai rauni ba, shi ma yayi ta yi. Kuma wannan gaba ce ta ilimi wanda take hidima zuwa ga hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen ainihin gano asrarun da suke cikin hadisi. Yaqulu qala Abu Abdurrahman, yana cewa Abu Abdurrahman shine wa? Imam Tirmidhi ko Imam Nasa'i? Imam Nasa'i ya ce Abu Ammar, in kan ce Abu Ammar, me sunan shi? Sunan shi Arib ibn Humayd. Arib ibn Humayd. Wato Abu Ammar wanda ya zo cikin isnadi, asalin sunansa ba alkunyarsa ne Abu Ammar, amma ainihin sunan shi Arib ibn Humayd. Sai kuma ya ce wa Amr ibn Shurahbil, wa Amr ibn Shurahbil, Sharhabila ko Sharhabila. Akwai ɗan Najeriya mawaƙi a Sudan, sunan shi Sharhabila. Alayi hal, ba Sharhabila bane, Shurahbil, Shurahbil sunan shi. To wanda Amr ibn Shurahbil irinsa da yawa, to da bai zamu maimaita Aba Maisara, baban Maisara, kaga an gano shi yanzu, an zubar da wanda ba shi ba. Wa amsalu hadha kathir, da ire-iren wanda suna nan da yawa, zaka gani birjik a cikin littafi. Banda wannan, daga cikin abubuwa asali da Imam An-Nasa'i cikin littafinsa shine muhafazatuhu ala irad al-ahadith al-musnada. Wannan muhim jiddan shi ma, muhafazatu ala irad al-ahadith al-musnada, ya ciyaye zuwa da hadisan da suke da ainihin mazajen isnadi har zuwa sama, baya zuwa da hadisi yankakke. In yace haddathana fulan, haddathana fulan, haddathana fulan, haddathana fulan, qala haddathana fulan qala, sai ya kai ga Annabi. Haka zaka ga yanayin hadisan gaba ɗaya. Ba za a ce haddathana fulan, haddathana fulan, sai a yanke, sai a tsallake, a ce haddathana fulan daga sama, an samu yankewa tsakani ba, baya haka. Bi khilafil yana yin wannan. Fayanduru an tajida fihi mu'allaqan, ana ya samu hadisi haddathana fulan fulan, can sama sai a yanke, ko kuma gaba ɗaya tun daga kan arrawi na farko sai a yanke har zuwa sama, sai a zo da baki kawai. Su ne hadisan da ake kiran mu'allaqat. Me sunan sun mu'allaqat? Hadisan da aka rataye su a sama, daga nan ƙasa ba su da isnadi zuwa sama. Yanzu wannan fanka mu'allaka ce, an rataye ta a sama, ba daga ƙasa ta fito ba, sama aka rataye ta. To wannan manhaja nashi na ainihin zuwa da ahadithul musnada, wanda shine manhajul Imam Muslim. Ka duba Sahihu Muslim, duk hadisin da aka koro shi, to za a koro shi da isnadi har zuwa matanansa. Shi yasa ya ce al-musnadatu min hadith Rasulillah, zai zo da hadisai wanda suke da mazaje har zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bi khilaf al-Bukhari, sabanin al-Imam al-Bukhari. Imam al-Bukhari shi kuma bai tilasta wa kansa wannan uslubi ba. Faqad akthara min al-mu'allaqat wal mawqufat wal maqati'. Imam al-Bukhari ya yawaita hadisai da suke da matsaloli ko a tsakiya ko a sama, mazajen su na sama a yanke, ko a tsakiya ko kuma farko, wato sunan mu'allaqat wal mawqufat. Sai a ce mawquf ala Ibn Umar, sai a koro magana kaman hadisi, a ce a karanta matani da komai, sai a ce Ibn Umar ne ya faɗe shi, ba Annabi ba. Wal maqati' da kuma ainihin yankakkun hadisai, wannan zaka same shi cikin Bukhari. Amma kuma waɗannan hadisai da ana kiran su mu'allaqat wal mawqufat wal maqati' a cikin Bukhari ba dhaifai bane. In kuma ba cikin Bukhari ba kuma zai yi dhaifai, zai yi kuma ba dhaifai ba. Amma cikin Bukhari dukkan sahihai ne. Kuma duk wanda kun ji ya suka cikin Bukhari, to galibi suna fakewa da waɗannan ne, saboda Imam Bukhari ya sa sharadi duk littafin da zai zo da shi, hadisin da zai zo da shi cikin littafin sa sahih, musnad tabbatacce, kuma ya tace, ya tace daga ainihin nukhba min nukhba min nukhba, tacewa daga tacewa daga tacewa kafin ya tabbatar da wannan. Amma shi karan kansa hadisan da suke da inganci a wajen shi ai sun fi 20,000, ba wai hadisai 7,000 da ya kawo su cikin littafin ba. Daga cikin qawaid wanda sanin su zai taimaka mana a aljanibul hadisi, akwai kasratu nasruhu lil jarh wa ta'dil. In kana karanta littafin da sai zaka ga yana yawan magana al jarh wa ta'dil, wani da'ifi ne, Wani ingantacce ne, wani yaddadde ne, wani ba yaddadde ba. Wanda yanzu mu muna kiran shi zagi da cin mutunci da fitina ko? To kuma ba haka ba ne. Sai ka ga babban malami da ana ji da shi sai ce ai da'if ne, ba harka da shi. Sayyi'ul hifzi, haddansa tana da muni. Yanzu ka kalli mahaddacin Qur'ani ka ce haddansa tana da muni, ba sai ya zage ka Facebook ba. To amma a can tabi'i ne, tabi'i jiddan. Shine aqibal asani da ne ya zo da isnadi, to bayan sa sai ya ware wani mutum sai ya yi masa duka, kuma gashi na a rubuce biliyoyin mutane sun gaji. Saboda mai? Saboda wannan mutum ya allaka kansa da hadisin annabi, kuma ba za a taba yadda a taba hadisin annabi ba. Shi mubayyanan hala ba'd ruwa, yana mai bayyanar da ainihin hali na wasu daga cikin marwaitan hadisi. Wa yushariku fi hadha Abu Dawud, Imam Abu Dawud shi ma yana yin haka. In ka duba sunan Nabi Dawud, zaka gani haka, zaka ga shi ma bayan da ya kawo isnadi sai ya bi shi da ainihin aljarhu wa ta'dil, musamman idan mutum biyu sunansu ya zama iri ɗaya. Wa amma Tirmidhi, amma shi Imam Tirmidhi faqad akthara minhu. Imam Tirmidhi kuma yafi Nasa'i yawaita haka, kuma yafi ainihin Imam Abu Dawud. Shi yana yawan magana kan ilal, fulan kaza kaza da'afahu fulan, sa'altu Muhammadan, na tambayi Imam al-Bukhari game da shi, ya ce bai san shi ba, kaza kaza hadithun gharib, hasanun gharib, ba muna karantawa ba. Kuma wane kaza kaza da'afahu fulan wa fulan wa wasaqahu fulan, duk wanda zaka gani. To wannan ba zagi ba ne, kuma ba cin mutunci ba, fitina ba ne. A'a, wannan harka ce ta ilimi ta gadar da wannan. Yanzu bisa da kun ga yadda yan siyasa suna dukan junansu ba, yan arewa ba kun ga yadda suna dukan junansu ba. Wannan duka da shi ne jarhu ta'dilai.
Yawa, Allah ba da lada.
Sai kuma abu na gaba da wannan, annahu ista'mala kathiran min al-istilahat al-hadithiyya as-sa'ida fima bayna al-muhaddithin. Al-imam an-nasa'i yayi amfani da irin yare da kalmomi na hadisi waɗanda suke yawo tsakanin malaman hadisi. Yayi amfani da lafuzan malaman hadisi. Asibiti suna da lafuza wanda mu ba za mu gane ba. Gashi baka da lafiya kana kwance, suna bayani tsakaninsu, sun tattauna a kanka, sun gama da sha'aninka kawai, amma kai baka san me ake ciki ba. Yana faruwa ko baya faruwa? Haka yana faruwa. Wa Aqaba biha ala al-ahadith, kuma waɗannan kalmomi sai ya biyo bayan hadisai da sun ya kawo hadisi ya cancanci ayi bayani baya, to sai ayi wannan maganganun, amma akwai abin da ake nufi da su game da wannan hadisi. Sai malamai sun ce wali hada fa'idatan hamma, akwai fa'ida mai muhimmanci game da wannan. Wannan fa'ida za ta ba mu haske akan waɗannan kalmomi na malaman hadisi, idan sun faɗe su me suke nufi da shi. Shi yasa ka duba littafin Bulughul Maram, sai ya ce baka wannan hadisi ne ma'lul. Bayan matani ya ƙare, sinadi ya ƙare, sai ya bi shi ba ya ce maka ma'lul. Akwai ko babu? Sai ya ce maka menene hadisi, menene mursal, ko ba haka ba? Ishe mursal, ka duba Bulughul Marami. Wa haka zai. To shine tasawuran an mustalahat alqawm. To malaman hadisi suna da kalmomi, wannan kalmomin sun faɗe su. Akwai kalmomin da suka ware su dan suka kawai, kasancewa wannan malami yana da rauni, ka bincike hadisi yana da illa. Akwai kalmomi da suke nuna cewa yabo da tabbaci. Kalmomin suka su ma daraja kusan biyar, kalmomin yabo su ma daraja kusan mataki mataki har sau biyar. Wa min ahammi masta'malahu, daga cikin mafi muhimmanci daga cikin abubuwa da ainihin Imamun Nasa'i ya amfani da su, sai ya ce da ya amfani da su cikin lafuza, sai ya ce maka hadithun munkar. Kaga me ma'anar munkar? Sai ka koma mustalahul hadith sai ka karanta, ashe kaza ake nufi da munkar. Waye zai kawo mana maganar munkar? Waye zai kawo mana munkar a cikin Baiquniya? Na'am. A wal munkaru al fardu bihi rawin غدا تعديله لا يحمل التفرد. Al munkar shine hadisin da mutum ɗaya ya rawaito shi, shi ma gashi wani langa-langa haka kawai, ba hanyar da za a bi a taimaka masa ko kuma a yi masa ƙari, babu. Misali, mutum ne ba shi da inganci, sai zo muku da labari cewa ga corona ya kai wuri kaza.
Kaga kuma mutum da wanda yake kun san shi da rashin inganci dama. Me sunan maganar shi? Munkar ne. Saboda mutum ɗaya ne zo da shi ba mu gamsu da shi ba. Amma da zai zo da bayanin cewa corona ya bar Najeriya kan daidai ne. Sai a je maka ghairu mahfuz, ghairu mahfuz, ba a ciyaye shi ba, ba a haddace shi ba. Me ma'anan wannan yare? Kuma littafin mustalah za ka gani. Kuma zai ce maka laisa bi thabit, laisa bi thabit, ba tabbatacce ba. Me ake nufi da wannan? Sai ko mustalah hadis. Wani lokaci sai ya ce ba ce maka hadithun sahih. In kan ce hadithun sahih, me ake nufi? Me ake nufi? Galibi abinda muka ɗauka idan an ce mana hadithun sahih, ka ya tabbata, ya tabbata, ko ba ka ba? Alhali kuma kalman hadithun sahih in ba cikin Bukhari da Muslim ba, ita kanta tana bukatan a bincike ta. Sahih wajen waye? Yanzu misali Imam al-Hakim ya ce hadithun sahih, shikenan zaka sallama? A'a, zai yi sahih ne a wajen shi, shi a wajen shi sahih ne, amma wajen wasu malamai ba sahih bane. Za a ce hadithun da'if, ضعفه فلان وفلان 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 وخالف الحاكم فصححه. Hadisi da da'if su wani sun rauna nashi, amma hakim ya saba musu ya inganta shi. To yanzu wannan ingantawa nashi ne ko ba nashi ba? To kaga yadda abubuwan suke kenan. Mahfuz, an kiyaye shi. Khata, sai a ce maka khata kuskure ne. Sai wani lokacin sai a ce khata fahish, mummunan kuskure. Shin ana nufin hadisi da'ifi, ana nufin hadisi ba da'ifi ba, hadisi ana iya gyara shi, me ake nufi? Kaga sai ka koma mustalah alhadith. Wani lokaci kuma sai a ce mursal, mursal kawai sai a yi shiru, ko kuma ce hadha hadithun mursal. Wani lokaci kuma sai a ce musnad, hadisi ya sha. To amma kalmar musnad, hadisi ya sha, shi kenan ya sha kenan? A'a, in ba Bukhari da Muslim ba za a bincika. Wa huwa munkar. Wani lokaci za a ce wa isnaduhu hasan, isnadinsa hasan. Ba za ka gani cikin Bukhari wani isnadinsa hasan ba, gaba ɗaya isnadi ne mai ƙarfin gaske sosai. Amma wani littafi daban isnaduhu hasan. Cewa isnaduhu hasan ya nuna matani ya tabbata? Ba dole ba. Isnadi yana iya zama hasan, amma matani kuma zai zama da'if, ko ba gaba? Misali ko mu a jikinmu sai ka ga mutum da jiki mai kyau, amma kuma kwakwalwan shi ba shi da kai, ba tunani, ba basira, ba alheri, komai ma babu.
Allah ba da lada.
In yayi magana kamar mahaukaci, in yayi aiki ma kamar mahaukaci. Akwai haka ko babu? Amma ka kalli jiki kuma za ga mutum sahihi ne, isnadin jikinsa sahihi ne, amma matani babu. Saboda haka huwa muhsan wa huwa munkar, ana samun munkar. Saboda haka duk wanda yake karanta littafin al-Imam al-Nasa'i zai ga waɗannan masail, zai ga waɗannan masail. Wani lokaci sai a ce wannan hadisi an fitar da shi daga Yazid ibn Kaysan anna Jabir ibn Abdullah, sayyidina Jabir ibn Abdullah ya ce kaza. Sai Imam Nasa'i ya ce a'a, ba haka bane, saboda shi mutum ne mai wato tekun ilimi, babu wani abu da bai sani ba a cikin wannan littafinsa da kuma harkan hadisi ya yi nisa. Ma'ana kalma ce ta mubalagha, cewa ba abin da bai sani ba, mubalagha ma'ana ya abin da ya sani ya fi yawa, ba ana nufi ya san komai da komai ba. To idan ya zo an ce anna Jabir ibn Abdullahi qala kaza kaza kaza, sai ya ce was-sawab Abu Huraira, Abu Huraira ne ba Jabir ba. Wannan kuma yana buƙatar sanin ilmul ilal wal jarhi wat ta'dil kafin ka iya faɗin wannan. Ka tada wani suna, ka tabbatar da wani suna, sai kana da menene? Ilmul jarhi wat ta'dil kuma ilmul ilal. To za mu kai 8:30 insha Allah. Da Allah kara da mu an ji. To sai mu koma waɗannan su ne abubuwan da suke da alaƙa da janibul fiqhi wal janibul hadisi. Mun fahimce su ayi ko in mu yawaita su wasu ba za su fito fili ba. To bari mu koma kan gaban farko, gaba ta farko farkon littafi. Yace qala shaykhu, ko akwai shi a cikin littafin ku ko?
قال الشيخ العالم الرباني الرحلة با الرحلة با الرحلة أجار وصلي الحافظ الحج. قال الشيخ، me ma'anar الشيخ a larabci? Kalma ce da akwai ta a larabci kuma ta faɗa a bakin kowa. Wasu ce shehi, wasu shehu ko shehinnai. Kalma ta shiga yawo a ƙasashen Laraba, har bunsuru za su kalle shi, hada aib ya sheikh, aib ya sheikh. Har bunsuru suna sheikh, wai saboda yana da gemu. Ana wargi da wannan kalmar sosai. Kuma wani kuma sai ya sa ciko da babbar riga, ya daga kan ya kuskure maka, sai fito shi ma shehi ne. To yau za mu san wannan ma'anan wannan kalma da kyau. Da farko dai mu sani ce waɗannan lafuza guda bakwai shi shehi malami Imamun Nasa'i bai san da su ba, ba shi ya faɗa wa kansa. Wasu muridai ne masoya su suka yi ciko da wannan, shi kuma bai san da wannan ba, kuma shi ba shi ya umarce su ba. Mun fahimta ko? A harshen Larabci muna da mufradi, kalma mai nuna abu ɗaya, rajul, mutum ɗaya kenan. Mai rajul? Mutum ko namiji ko? Rajulan nawa ne? Rijal. Muna da mufrad, muna da musanna, muna da jama'a ko? Kowace kalma a Larabci da ka ganta, ko mafi yawan kalmomin Larabci, suna da ainihin jijiya. Daga wannan jijiya ne aka haife su, aka haife su. Kamar mutum ɗaya ne zo ya yi gini, ya auri mata biyu, uku, huɗu, ya haihu, ‘ya'yansa sun girma, wannan ya yi gini a gabas, wannan ya yi gini a kaza, gari ta fara budewa, ƙaramin yaro shi ma ya yi gini a can, wancan ya yi gini a can, su ma sun yi gini a gaba, sun yaɗu. In an tashi asalinsu za a ce menene? Sai a zo gidansu na asali, na babansu ko na kakansu ko na kakan kakansu. To kowace kalma a cikin Larabci tana da uwa da ta haife ta. Wanda uwa da ta haife ta mai sunanta? Masdar, masdari, masdar. Mai ma'anar masdar? Asali, tushe, sunanta masdar. Misali yanzu bari mu kawo kalma mafi daɗi da kowa ke so, akala. Akala, ka gani? Kaga akala fi'lun madin, ya'kulu mudari'i, sayakulu mudari'i, sawfa ya'kulu mudari'i. A kul kaga amr ko? Akalu ya'kulun, ta'kulani, ta'kul, ya'kulani, ila akhirih. Akaluna lis-suht wa ummuhu siddiqatun kana ya'kulani at-ta'am. Kaga kalmar akala, to asali an same ta daga mene? Al-akl. Akala ya'kulu aklan. Kalmar aklan da kun ga an kai ta can ƙarshe, to ita ce uwa, ita ce ta haifi duk wata kalmar da zaka samu na akala duniyar nan gaba ɗaya. Kaga mu bani ana ba an ce mun kai biliyan 7 ba ko 8 ba, to idan mun ci gaba ɗaya ƙarƙashin wannan kalma muke, ƙarƙashin aklan. Aklan lamma, Allah ya ce wa aklan lamma ko? Yau wato kalmar aklan ita ce uwa da ta haifi duk wata kalma da take da alaƙa da wannan. To a ƙa'ida ita wannan masdari wanda take uwa kar su fi uku zuwa huɗu. Shi ma ita ma uwa tana da uwa, ita ma wancan, ita ma tana da uwa, wancan ita ma akwai tana da uwa da ta haifi. Kaga uku ko? Idan suka yi zafi kar su wuce bakwai. Shi nan masadar akala ya kulu akalan, kaga ɗaya kenan. Nama ya namu nauman, nauma ita ce mai ce masdari. To amma kalmar shehi tana da iyaye, a uwa da ta haifu, ita ma akwai wanda ta haife ta, ita ma tana da wancan har 10. Wato tana da masadar nawa? 10, 10. Misali mu duba, in ka ce ashaihu dai, kamar yadda ka ce shaihu, haka kana ya cewa ashaikhuna, ashaikhunu. A nan ba jam'i ba ne, suna ne, amma ya zo da wawan da wannan ashaikhunu da ashaikhu da shaikhunu abu ɗaya ne. To me ma'anar wannan? Me ma'anarsa?
Shine man istabanat fihi sin, mutumin da shekaru sun bayyana a jikinsa. Ana ganin shekaru a jikin mutum ne? In an ce shehi tsoho, ana nufin mutumin da shekaru sun bayyana jikinsa. Akwai mutumin da shekaru suna bayyana jikinsa? Akwai? Babu. Gaskiya babu. Alamar shekaru tasirin yau da kullum. Sun maradadnahu asfala safili ko wa man nu'ammirhu nunakkisu fil khalqi afala yaqilun wa ma yu'ammaru min mu'ammarin wa la yunqasu min umrihi illa fi kitab. Kaga wannan shine tasirin da ake nufi. To mutumin da shekaru sun bayyana jikinsa, sai an ce to mai shekara nawa ne ake za a fara ce masa tsoho? Shine mutumin da ya bar shekara 70 a baya, ko da sati guda ne. Allah ya taimake shi ya bar shekara 70 a baya, to kaga shi ya ci nashi. Daga kan wannan 70 ya sa ido kullum, ya sa ido kawai. Shi da man istabanat fihi sin, saboda duk abin da kake nema bayan 70 ba zai maka kyau ba. Misali yanzu kuma da Allah ka duba gani, wani zai yi shekara 80 ma jikinsa ya yi kyau, amma mutumin da jikinsa yana tafiya da shekaru, akwai mutumin da baya tafiya da shekaru, shekaransa 75 amma kaman 53. Ba irin wannan muke magana, muna bayani ne akan wanda suke tafiya da shekarunsu. Yanayin sabon matsala jiki, haka shekaru suna tafiya, ana tafiya kunnen doki tare. To wanda ya bar 70 a baya, in ka auri yarinya karama zai zama surutu a anguwa da dangi, kowa zai sa baki. Haka ko ba haka ba? In kuma ka auri wanda ba ita kuma kai kuma baka ji daɗi ba. Haka ne ko ba haka ba ne? In ka sa kaya mai kyau mai tsada zai kaga wannan tsoho da rigima ko kaga shi. In ka saya mota irin na yara, za a san maganar da sukan da za a yi maka. Amma ana so ka tafi kai ma gashi kawai, ga kai ma ka tafi daidai da shekarun kawai. To shi ne ana kiransa sheikh, tsoho ana kiransa sheikh. Ina za mu samu haka cikin Qur'ani? Wa zai kawo mana nasi cikin Qur'ani? Yawa, abuna shaykhun kabir. Saboda ta nuna maka tsohon shekaru ne, shaykhun sai ta ce kabir. Saboda haka duk wanda ya bar 70 ba, amma wanda bai bar 70 ba, bai kai 70 ba, shi ba tsoho ba ne. Gaskiya wannan ba tsoho ba ne, da Allah a daina matsawa mutane na. A ƙasar Senegal da kuke gani wannan dan shekara 70 sai a wuri yar 18 16, kuma za a bashi a guje, za a bashi. Mu ne a nan kawai an cakuɗa mana al'amura, an sa mana ido da yawa. Wasu malamai sun yi rashin adalci, sun ce idan an ce tsoho ana da dan shekara 50 ko 51 zuwa ƙarshen rayuwarsa. Wannan gaskiya rashin adalci ne. Wannan ba za ma mu tsaya mu yi karatu dogo a kansa. To jam'uhu, jam'in ash-shaykh mun ce nawa ne? To ayi lissafi. Na farko, jam'in farko shine shuyukh, shuyukhun da damma yu, shuyukh. Jam'i na biyu shine shiyukh, shi bi kasri shin, shiyukh. Nawa muka samu? Jam'i na uku shine ashyakhun, ashyakhun. Jam'i na huɗu shine shiyakhatun, shiyakhatun, shiyakhatun. Nawa muka samu? Jam'i na gaba da wannan shine shikhatun, shikhatun, shikhatul balad, dattijan gari, shikhatul balad, shikhatun. Nawa muka samu? Sai shikhan, shikhan, shikhan da alif da kisra. Na bakwai mashiyakha, shi ne zaga malamai suna rubutu al-mashiyakha. Imam Zahabi yana littafin mashiyakha. Mashiyakha shine malami ya rubuta sunayen malamansa ya yi musu tarjama. Mashiyakha da fatha. Nawa muka samu? Sai shikhatun, mishiyakhatun, mish bi kasr mim, mishiyakhatun, mish Mashiyakhatun. Nawa muka samu? Sai wa mashyukha'u, wa mashyukha'u, wa mashyukha'u. Nawa kenan? Sai kuma wa mishyukha'un, wa mish bi kasr mim, wa mishyukha'un. Na farko mashyaha, mashyukha'u, na biyu kuma mish yukha'u. Nawa muka samu? 10 ko? To ga ƙari guda biyu. Mashayikh.
Ba da lada.
Mashayikh, duk wanda yake fita harkan tabligh suna ce mashayikh. Akwai mashayikh, akwai khusus, akwai kuma khususul khusus. Yan uwayen tabligh suna da wannan jihadi. Saboda haka mashayikh shine jam'i na 11 ko? Sai kuma tasghir, shi kenan, wannan 11 kenan. Kaga sun wuce 10, sun kai 11. To tasgiri ba, tasgiri a Hamad ismun mukabbar, babban suna, mustasgirinsa shine Humaid. Humaid. Muhammad ismun mukabbar, tasgirinsa shine Muhammadiyya, Muhammadiyya. To idan ka ce ash-shaykhu ko shaykhu ko ash-shaykhunu, mukabbar kenan, babban suna. Tasgirin nasa shine shuyayikh, shuyayikh, shinun da ya'un guda biyu. Mun fahimta ko? Ko ka ce masa shiyayikh ko shuyayikh ko shiyayikh. Kaga na biyu kenan. Na uku sai ka ce shuwaikh, shuwaikh, wannan kuma qalil. Wasu malamai sun ce asali idan kan ce shehi, wa ake nufi? Ana nufin tsoho wanda ya bar 70 baya. Daga nan sai aka ari kalmar shehi zuwa ga ustaz, ustazu. Kalmar ustazu ba larabci ba ne, farisanci ne. Ustazu tana nufin mai karantar da mutane. Duk mai karantar da mutane sunan shi mai ustazu. Kuma kalmar ustazu daraja ce cikin karatu. Duk wanda ya yi masters a jami'a, a matakinsa na karatu sunan shi ustaz, ustaz jami'i. Haka kuma kalmar ustaz tana nufin mai nuna hanya. Ka ɓace a hanya, yana nuna maka, shi ma sunan shi ustaz. Ƙasashen renon Faransa, su mu muna ce malam ko? Renon Faransa kaf suna kiran kowa ma ustaz. Yanzu kai ma yau ka je ma za a kira ka ustaz.
Allah ba da lada.
Mu kuma nan idan mun ce ustaz, me yake nufi? Ha, mai karantarwa islamiyya shine ustaz, mai ƙananan shekaru ko kuma yana da mashin ko? Ni ban ce roba roba ba. To shi ba na kiransa mai ustaz. Awil murshid, ko mai nuna muku hanya idan ku ba ku gane ba. Za ku yi tafiya ko ba ku san hanya ba, ga wani ya san hanya. Yanzu misali daga nan bakin titi, misali kowa ya san hanyar Izom, amma daga nan haka ma akwai hanyar Izom daga nan ko babu? Yawa, ka gan ka fita daga nan gari kaza kaza har Akwayi, daga nan sai ka kama hanya, kaga akwai hanya shi ma. To ba kowa ya sani ba. To wanda ya sani mai sunan shi? Ustaz. To yanzu mun fahimci kalmar qala shaykhu ko? Yawwa. To Imam al-Nasa'i shi ustaz ne, yana karantar da ilimi, kuma gashi nan ga ilimi zahiri gashi nan. Saboda haka ustaz ne ko a sun ce dalilin da yasa ana kiran mai karantarwa ustaz da mai shekaru ustaz, duk mutumin da ya tara shekaru zai fara samun muhimmanci a zukatanmu, sabanin wanda bai tara shekaru ba. Saboda mai shekaru in yayi magana za a ce ai ya riga mu gani, ya riga mu ji, kuma yana ƙara zama da muhimmanci cikin mutane, kuma an fi masa tsoro, musamman mai shekaru mai amfani. Yanzu idan wane ya mutu ya zamu yi kenan? Tun wane yana nan ma kaza kaza ya faru, ya za a yi kenan?
Kaga ana kiyasi, ana danganta masa martaba kenan, saboda yana da azama fil qalb. Wato duk lokacin da mutum ya girma, izdadat azamatuhu fil qulub, wato shekarun kimansa tana karuwa a zukatanmu. To idan mai mutumin da shekarunsa sun karu kawai, shekaru kawai sun karu, ana ganin girman shi, to ina ga wanda iliminsa yana karuwa kuma yana ƙara wa mutane ilimi, shi kuma menene? Shi kuma ba muhimmanci ne? Yawwa, to dalilin da yasa ana kiransu da wannan suna kenan. Shi yasa malamai sun ce da alaqati tashbihi fil azama, saboda alaka ta kama. Mai karantarwa kullum yawan karantarwa yana gadar masa da kima a zukatan mutane, kamar yadda mai shekaru shi ma yana samun kima da shekarunsa. Abin da ake faɗa a bayansa ba za a yi faɗa a gabansa ba. To kaga saboda yawan shekaru. To Allah ya ba mu shekaru masu albarka. Insha Allah, in Allah ya kai mu darasin gaba. Liman yana nan ko? Liman, yaushe za a dawo kuma makaranta? Ha? To shikenan, liman ya ba da izini. Gobe Lahadi ko? To gobe insha Allah sai mu zo mu ci gaba daga inda sai za mu tashi daga ainihin kalmar ga imam gobe. Assalamu alaikum wa rahmatullah.